Mun ji halbi, wasu ma ba su saba jin halbin ba. To akwai ɗaya daga cikin wanda shi kamar zance dai ɗan ƙauye ne, ya saba jin halbin, sai yake ce mana wannan halbin bindiga ne. To dai cikin ikon Allah, ina jin hakan, ni ina cikin na gaba, sai na yi ƙoƙarin fita ta gilas, sai na ruga. To wannan su kuma can mutanenmu da yake ba su iya buɗe ƙofan ba, ko dai ana cikin hargitsi, tashin hankali, suka gaza buɗe ƙofan. Inda dai na fito ta gilas nan, mutum huɗu suka samu suka fito daga cikin mutum 35 ɗin. Yawwa, to cikin 35 mun ajiye waɗanda sun jimu. Akwai mutum biyu da aka halba, an halbi ɗaya daga kafa, an halbi ɗaya ga hannu.
A ga ka kana cikin wanda wannan abu ya faɗa mashi, menene kasance?
To abin da ya kasance
Ka kara kusa ga bakin hakwarai.
Abin da ya kasance shine mun dai je ɗaurin aure daga Gusau zuwa Tambuwal, mun bi hanyar Sokoto. To da yake daga cikin motocin da muka je, motoci uku ne na gwamnati, motoci uku ne na gwamnati. Biyu, ɗaya daga cikin ukun sai ta samu matsala, ta samu hatsari. Shi yasa hakan ya sama bata samu ba, su samu mutanen da ke ciki ba su samu ɗaurin aure ba. Muna kan hanya sai aka kira mu, aka ce ga ɗaya daga cikin motocin nan namu sun samu matsala, ga ɗaya daga cikin motocin nan namu ta samu matsala, sun bugi wata mota, motar ta je ta bugi tirela. Hakan ya sa hukuma nan Dange ta kama motar mu, ta kama ɗaya daga cikin motocinmu. Don haka ba za su samu zuwa ɗaurin auren nan ba. Sai mu kuma muka tafi, muka gan mu tsaya a yi marus, sai muka tafi muka yi ɗaurin auren. Bayan mun dawo shine muka biyo masu, muka zo inda abin ya faru, muka zo ga hukuma, aka yi ƙoƙarin kai ƙarshe. Bayan an kai ƙarshe, mun biyo hanya daga Dange zuwa nan Tireta, sai motar mu ta samu matsala. Da yake akwai coaster ciki ta UBE, akwai kuma wata irin 21 seater, ita ma haka, kwamfuta ake ce mata ko dai yawa. Ita mutum 21 ne ke ciki, wadda kuma nake ciki wajen mutum 35 ne cikinta. To daga Dange zuwa namba Tireta, sai kulocin babban motan coaster kenan sai ya samu matsala. Giyan ba ta wuce biyu. Sai direban ya ce, "To motar nan fa ta samu matsala." Sai muka ce, to idan ya maneja da Allah ya lallaba zuwa Tireta, sai a gyara mai ya abin nan. Sai ya dan gurguru, ya gurguru, muna cikin gurgura sai kulocin ma ya dawo, ta dawo normal tana yi. Sai ce amma dai yana da kyau in mun je Tireta a gyara, saboda kar mu je sai mun kai can daji inda ba mutane ta ƙara tsaya mana. Aka tsaya nan Tireta, su kuma abokan namu, abokan tafiyar namu na ɗayan motan wadda ta samu matsala ga tafiya, su ma suka jira mu nan a Tireta. Mun dai ɗauki minti ya kai 40 nan. Bayan an gyara kulocin ya ɗauke mu wajen minti 40, mun biyo hanyar mu daga nan Tireta zuwa nan Bakura, sai ga wannan abin kawai mu mun ji halbi, wasu ma ba su saba jin halbin ba. To akwai ɗaya daga cikin wanda shi kamar zance dai ɗan ƙauye ne, ya saba jin halbin, sai yake ce mana wannan halbin bindiga ne. To dai cikin ikon Allah, ina jin hakan, ni ina cikin na gaba, sai na yi ƙoƙarin fita ta gilas, sai na ruga. To wannan su kuma can mutanenmu da yake ba su iya buɗe ƙofan ba, ko dai ana cikin hargitsi, tashin hankali, suka gaza buɗe ƙofan. Inda dai na fito ta gilas nan, mutum huɗu suka samu suka fito daga cikin mutum 35 ɗin. Yawwa, to cikin 35 mun aje wasu kwara biyu, mun aje su can Sokoto, mun aje su Sokoto. Saura 29, 29 su ne aka kama, su ne su bandits ɗin suka samu tafiya da su, su ne waɗanda suka samu tafiya da su. Sai ɗayan motan da ke bayanmu, saboda yawanmu, su bandits ɗin ba su samu zuwa wajen ɗayan motan ba. Kawai dai Sun halbi tayanta, amma dai ba su da yawan da za su iya su tsaya wurinmu kuma su je wajen wa'yancan. To, cikin ikon Allah dai waɗanda ke cikin ɗayan motan kowa ya samu tsira. Mota mai ɗaukan mutum 21, kowa ya samu tsira, sai dai mutum akwai waɗanda sun jimu, akwai mutum biyu da aka halba, an halbi ɗaya daga kafa, an halbi ɗaya ga hannu. Yawwa, wannan shine abin da na sani gaskiya, shine abin da zan ɗan iya kawowa.
A bayan da wannan abu ya faru, su waɗannan mutanen na hita daga waccan motar da kuma ku, dukkaninku kun samu a isowa gida lafiya?
Eh, duka insha duka. O ɗayan motan gaskiya mu duka hudun da muka fita wannan motan, cikin mota mai ɗaukar mutum 35, duka hudun mu mun dawo gida. Waccan karama wadda mutane suka watse, gaskiya duka duka dai sun dawo, dan yadda aka yi waya duka sun dawo, duka sun dawo gaskiya.
A ya kimanin shekarun waɗannan mutane suke?
Waɗanda suka biyo?
Waɗanda aka kama.
Waɗanda aka kama? Eh, to akwai
Irin tsaffi ne, tsaffi ne ko matasa?
A matasa Ne, matasa ne.
ko yara ƙanana? A
Zan ce dai, zan ce mage in wanda duka Eh, babu wanda kai 50.
Duka dai matasa ne, tunda ba kila babu wanda kai shekara 50 cikin su. A to yanzu bayan ku Allah ya kai ka dawo gida da kai da sauran uwanka. Shin mota ko hukuma kun ka hau ko kuma ya?
A'a, ba motar muka hawa ba. Ni da yake da na yi gudu gaskiya ban shiga irin can cikin daji ƙwarai ba, kuma ban mance hanya ba, saboda da na biyo hanya na ga akwai wasu dogon ƙarfe inda aka mana abun, na hango wannan satellite ɗin. To da ita na yi amfani na kai kaina wurin, na san akwai sojoji.
Kimanin mutum nawa, wa kimanin ƙarfe nawa bayan faru?
5:30 to 6 na dare. Na maraice.
A wace jiha a wayan faru? Zamfara ko kuma a jiha?
Eh, to zan ce Zamfara, tsakiyar Zamfara da Sokoto, saboda tsakanin Tureta ne, lambar Tureta da lambar Bakura. Kaga ba a Sokoto ba a Zamfara.
Ok, kun dai Kun baro Sokoto ku shigo Zamfara ba?
Ba mu shigo Zamfara ba.
A yanzu to tun da gaba ya faru wani yanzu a yan uwanku da a can hannun yan bindiga, ko akwai kira da sun samu kiran ku ko iyayenku?
Eh, duka yau da safe sun kunna wayoyinsu. Duk wanda ke an ba shi, sun ba shi rama, duk mai kira ya kira wanda zai kira, duk mai kira ya kira wanda zai kira, sai dai da baya aka kashe.
To sun kira sun haɗu wani yana cikin wani yanayi ko kuma dukkansu suna can a raye?
To gaskiya dai waɗanda dai mu abokanmu da muka yi magana da su duk sun ce mana kowa
Ko ba su labarta muku cewa ana bai da kowa ba?
Ba su labarta mana ba.
A to yanzu wani kira kuke yi ga jami'an tsaro da kuma ita kanta gwamnati na ganin cewa sun yi duk mai yiwuwa na ganin cewa a waɗannan abokai naku sun dawo gare ku?
Eh, to ni shawaran da zan bayar ko kuma abin da kiran da zan yi ga gwamnati shine wannan dai matasa ne, sannan duka matasan nan akwai mai mata, akwai mai uwa ciki, akwai duka.
Kira.
Yau idan kai sanadiyar hitowa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, to kamar ka kama mahaifiyar shi ne, ka kama matar shi ne, ka kama yan uwan matar shi ne, ka kama yan uwan shi ne, ka kama duk wata zuri'a tashi za ta yi alfahari da kai shugaba da kai jagoranci wajen kawo wannan mutumin. Sannan kuma ga 'yan kasuwa, kasuwa ce ta al'umma. Duk lokacin da yau ne aka ce ka an so abokina, ka yi jagoranci, ka tsaya ka tabbatar da abokina hito daga hannun waɗannan mutanen, to ni kuma duk inda zan yi ƙoƙari in ga dai na yaba ka, na yi mai shi zan yi. To abin da nake, waɗannan dai matasan akwai mai mata, akwai mai uwa, akwai mai ƙanne a yi yawa, akwai mai mata, akwai mai ƙanne, akwai mai iyaye, to akwai duka. To idan duk kai sanadiyar hitowa ɗaya daga cikinsu, to kamar ka kama mutum 20 ne hema da haka nan. To idan za ka ƙirga 29 nan da ke ciki, idan ka samu duk ka fito da su, ta iya yiwuwa mu yanzu unguwar da muke da kasuwar da muke, duk inda aka ce an fito da ɗaya daga cikinmu, ko wuri ne wanda dukkan Gusau, zan ce dukkan Gusau, wa'annan mutanen sun yaɗu cikinta. So duk ɗan area ko bai son ka, Yau ya ji an ce ka yi sanadiyar hituwar ɗan area ta, ɗan unguwa ta, ɗan uwa ne, dole ya ba ya ji soyayya ka ta yaɗu cikin zuciyar shi. To.
A ɓangaren jami'an tsaro, wani kira za ka gare su na ganin cewa sun tabbatar da cewa sun shiga jejin nan sun yi su daidai al'umma kusa hito?
To, dangane da jami'an tsaro, ni abin da nake ganin gaskiya ban ga dai wata hanya ba, tun da dai zan ce ko da jami'an suka zo, ai inda aka yi abin kusa da jami'ai ne.
Ok, kenan lokacin da an ka abin ya faru.
Lokacin da aka yi sun zo irin 10 minutes after to abin, irin bayan minti 10 iyaka, sai ga sojoji sun zo.
To, wani ya faɗi musu cewa ga abin da ka fara ko kuma su dai?
A suna Jin halbi. Ai inda aka yi halbin ana jin ƙara daga inda sojojin suke. To, sun zo ne da kansu, kuma ta iya yiwuwa wasu suka faɗa masa, amma dai kana jin ƙara halbin da nan zuwa inda sojojin suke. To, ko da sun ka zo kuma dai abin ya makara, an riga an kokkora na kora, kuma masu abin nan sun ma yi ƙoƙarin shiga daji, sun yi ƙoƙarin shiga daji suna duddubo waɗanda na ɗan ɓace da waɗanda na ɓoye cikin dajin.
Ok, kenan kai jami'an tsaron ka biyo?
Eh, na dai kai kaina wurin su. Akwai abokina da ya bi jami'an tsaron.
Ok, kai kenan ne jami'an tsaron su ne taron ma mota ka hau?
Eh, su suka tarar mana mota.
Ka dawo garin Gusau.
An dawo garin Gusau. Sannan akwai wasu ma su ma da DPO Bakura, su uku yan uwanmu da aka ce da ya ce suna wurin su sun samu riƙa su, yan uwanmu kenan.
Ok, su bayan sun yi gudu ne sun ci sun ka haɗa wani yanki na Bakura.
Gudu sai Allah sun ka haɗa Eh.
A to, wani kira za ka ga al'umma na su hito su taya ku da addu'a?
Eh, to, kira da zan yi ga al'umma, addu'a ita ce makamin komi. Mu sani cewa duk mutanen nan da aka ɗauka musulmai ne. Sannan kuma not ba ma musulunci ba, dukkan addini kuna da ubangiji wanda kuke bauta ma. So sannan duk abin da ya faru da kai, yana da kyau ka danganta abin ka zuwa gare shi. Wannan su shugabannin da muke tunanin za su kawo mahita ga abin nan, ba za su iya samun duk damar da za su samu sai da yardar Ubangiji, sannan da haɗin kanmu. Haɗin kanmu shine mu ba kuɗi mun ka fi su ba, wani abu muka fi su ba, gudunmuwan nan tamu ta addu'a shi za mu ba su, Allah ya riƙa musu domin su samu kyakkyawar fahimta da su da wa'yancan mutanen. Yawwa, kuma muna musu fatan nasara, muna musu fatan nasara. Yawwa, na.